الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da ku da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai alkhairi mai albarka saboda gudanar da aikin addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, kuma Allah ya daidaita mu akan hanya mafi kyau. Allah ya kare mu da kazafi da sharri da munafurci da ha'inci. Allah ya kare mu da wannan abubuwa, kuma Allah ya kare mu da munafurcin wahabiyya da salafiyya da izaliya, albarkacin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan so dan yi tsokaci ɗan kaɗan game da wannan maganar wannan jahili fasiki, wato Alkanawi, da ya yi magana a wata tashar su ta Isham ko jiya ko yau, wanda yake ƙoƙarin bayyana cewa Abul Fatah Sani Attijani, ɗalibin sunna, malamin sunna, jakadan manzon Allah, jakadan Amadu Tijjani, jakadan Alhaji Ibrahim Inyas Kaulaha, wanda yake ƙoƙarin cewa ya yi musu kasafi ko ya yi sharri, har yake ainihin faɗawa Abul Fatahi cewa jahili. Wai haka kai ne da ka fito ka cewa Abul Fatahi jahili zindiki kai? Haba Alkalami, ya kamata ka riƙe mutunci, ka san da ke faɗi, ka san kaskanta mai mutunci ɗaukaka yake samu. A duk lokacin da ka take shi, Allah sai ya kara mai promotion da ɗaukaka. Abunda wai ya fito yake cewa wai yana ba da labari a sirmi yadda kuka haɗa munafurcin ku, kuka faɗa ainihin a masa a ainihin a gurin hukuma. Hukuma ta rarrashe shi, ta ce ya cire rigansa, ya cire singile, ya bar singileti, ya cire wandonsa, kuma ya cire takalmi da hula, illa agogo ne kawai a hannunsa. Wannan cin mutuncin da kuka masa, idan Allah ya da ku a cikin wutan jahannama da muku wannan saka da ya da muku wannan abin da kuka masa, ba a nan duniya ba mu buƙatar Allah ya muku wannan abun a nan duniya. Wannan kaskantar mutum mai daraja da ku san illarsa, amma sai a cikin wuta idan Allah ya yarda. Yayin da aka tube shi, aka ce ya ɗan yi bidiyo, takaitaccen bidiyo wanda za su ajiye shi ya dawo document wanda ba za a fitar da shi ba kuma ba za a nuna shi ba. Ka ji don Allah don Annabi, ka ji cin amana da cin mutunci. Shi yasa duk inda ka samu munafiki ci yake cin amana wallahi. Amma musulmi mumini idan aka yi alkawari da shi ba zai ci ba, aka yi magana da shi ba zai karya ba. Amma fasiki, fajiri, munafiki, to wai mai rigan, mai ɗaurawa kansa rigan musulunci, shi dai munafurci musulmi. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Abun da aka mishi Allah zai saka mishi, kuma Allah sai ya saka mishi da yardan Ubangiji. Wai abun da yake ya ce sun ce mishi ya dan yi bidiyo dan kaɗan, saboda idan suka zo za su iya nuna musu saboda hankalinsu ya dan kwanta. Ina kyau kamar yadda aka ma Baffa Hotoro aka yi dan bidiyo aka dan nuna wa mutane, amma shi bidiyon da aka mai a cikin mutunci, a cikin mutunci, amma mu ba za a mana a cikin mutunci ba. Da a ci mutuncin mu, a ci zarafin mu ko ba da ma. Ku jira ku ga duk wanda yake faɗa da waliyi Allah shi da ne yake faɗa. Kuma kun san Allah ci inna wa'adallah haqqun, Allah alkawarin shi gaskiya ne kuma bai sabawa. Kuma duk wanda ya ci mutuncin mai mutunci, mutuncin sa shi zai zuba da yardan Allah. Darajar sa ba zai zuba ba, kiman sa ba zai zuba ba, sai dai darajar ku ya zuba, kiman ku ya zuba. Wannan shine abun da ka sani. Shi magana ya ce da a nuna wa iyalan gidan Jafaru da iyalan gidan Albani, ba ya ce da a nuna wa ɗaliban Izala ba. Ba kai ɗalibin Albani, kai ba ɗalibin Albani ba ne, jahili ba su kai jahili ma. Waye Albani dai zai yi ɗalibi da jahili ne? Albani ba zai yi ɗalibi da jahili irin jahilci ka ba. Duk ɗalibin Albani suna da hankali, suna da basira, kuma suna ji ba irin ka ba. Kai da su tunayen ka sun ba da shaidar cewa kai ba ka ji, bai bai kake, kai ba ka fahimta.
Mu ma ba mu ma kula ka, mu ba kai muke hange ba, jahili. Kai ka isa ka furta kalmar jahilci zuwa ga malamin mu? Jahili dan hayaniya, dan kame kame. Da kai da wani yaron gidan, ainihin yaron gidan Isa Pantami wanda ya sa mishi laptop 200,000 ya bashi nan, ya bashi dan motar 300,000 nan. Da kai da awa da wani dan boshin nan, wani dan yunwan nan wanda bai samu ya ce koshin nan ba, muryarsa tana can ciki ciki kamar an mata kwarto a rumbu. Dukan ku in Allah ya yarda muna da abun faɗi akan ku da bi iznillahi, tunda an ce a daina ba a daina ba, ana kan yi, to mu ma muna kan yi. Duk wanda ya taba mu muna da hujjar cewa sai mun taba shi. Baka isa baka taba mu, mu taba ka ba. Wai matsalar tattaunawa da jahili, kai ne jahili cikakke ki dawo mai bakin ciki sai dai ka ce ba. Don kun tashi kun mishi haka, cin kana ga kimansa da mutuncinsa da darajarsa dai zuba ne.